بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باكن والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 24 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan tara a shekara ta 2024 miladiya. A wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako, in ba a manta ba makon da ya gabata mun tike da ƙarshen aya ta 113, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 114, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fi hasmu. Kuma yau shine darasinmu na 37 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر في حسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ya ce wa man azlamu, yowa yafi zalunci, ai la ahada, abin nufi babu ɗaya. Kamar tambaya ce a lokaci guda kuma da amsa. Kamar Ubangiji yana so ya ce ne babu azzalimi sama da wanda za a ambata. To zalunci iri-iri ne, akwai zalunci na magana, akwai zalunci na aiki. Nan ana magana ne akan zalunci na aiki. Akwai kuma zalunci na magana wanda ayoyi da dama na Alkur'ani suka yi magana game da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Kaga wannan zalunci ne na me? Na magana. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Wannan duk az-zulmul qawli ne. Amma akwai az-zulmul fi'li, zalunci na aiki. Da haka aya a yanzu za ta yi magana ne akan zalunci na aiki. Shi kan zalunci na magana babu sama da ka jingina wa Allah kishiya, ko dai ka ce yana da ɗa, ko ka ce yana da mata, ko kuma ka ce wani yana yin aiki irin na Allah. To wannan zalunci kenan na magana a magance. Duk wani zalunci da za ka yi da baki babu zaluncin da ya kai wannan. Shi yasa Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lallai shirka ita ce babban zalunci. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imaninsu ba da zalunci. Zalunci a nan ana nufin shirka. Wal kafiruna humuz zalimun, kafirai lallai su ne cikakkun azzalumai. To da ka aya za ta yi magana ne akan zalunci na aiki ba zalunci na magana ba, dan kada wani ya ɗauka cewa Qur'ani akwai cin karo. Can an ce babu wanda ya fi zalunci sama da wancan, nan ma an ce babu wanda ya fi zalunci sama da wannan. Ka ɗauka cewa kamar an yi tufka an yi warwara ko kuma an samu cin karo. A'a, idan zalunci ne na magana to wancan shi ya fi, idan kuma zalunci ne na aiki da hannu to wannan shi ne wanda ya fi wanda za a ambata. Da haka dai babu azzalimi zalunci irin na aiki mimman mana'a masajidallahi, sama da wanda ya hana masallatayyar Allah. Ya hana kamar yaya? Ayyu dhikra fi hasmuhu, ta fuskar a ambaci sunan Allah a ciki. Mala yake bis salati, ko dai ta hanyar sallah, wa tasbihi, ko ta hanyar tasbihi. An gane ko? Ma'ana zaluncin da hannu ke yi, babu zaluncin da ya kai ka hana a yi ibada a masallaci, ko dai ka kulla masallacin, Ko kuma ka zo ana yin ibadar ka sanya hayaniya da hauragiya dan kada masu ibadar su samu nutsuwa. Wannan duk zalunci ne. A zaluncin aiki ba wanda ya kai shi. To sannan wasa'a fi kharabiha, kuma yayi aiki tukuru wajen ya ga ya rusa masallaci. Shi ma wannan in dai zalunci ne na aiki, to babu wanda ya kai shi. Malai ce bil hadami, ta hanyar rusa masallacin, wata atili, da kuma nesanta masu ibada daga masallacin, ma'a da'awahu annahu huwa ala dini sahihi, kuma tare da da'awar cewa wai mai yin hakan wai yana jin kuma shi shine akan addini na gaskiya. Kana kan addini na gaskiya ka hana sallah, kana kan addini na gaskiya ka rusa masallaci, kana kan addini na gaskiya kuma ana sallah ka zo kana hayaniya. To wannan wani irin addinin gaskiya ne? Kaga wannan maganar ta cewa kana kan addini na gaskiya da'awa ce, ba gaskiya bace ba. To da haka malamai suka ce wannan yake nuna haɗarin duk wani wanda ya samu dama ya ce zai yi faɗa da masallaci, ko ya rusa, ko kuma ya ce ba za a yi sallah ba, ko wani abu makamancin haka. Idan kai haka ka aikata mafi girman zalunci, kuma kar ka ɗauka Allah zai ƙyale ka. Mala ya ce wa anna ghairahu laysa ala shay'in, kuma tare da yana da'awar wai wani ba akan daidai yake ba, shi shine akan daidai. Yu'taddu bihi min addini, wai sauran mutane ba akan daidai suke ba na addini wanda za a lura da shi. Mala ya ce mithlu ma fa'alatir rumu, misalin irin abin da Rumawa suka aikata, kharrabu baital maqdisi, wanda suka rusa masallacin Qudus. Fa inna Faldayusu ar-Rumi malikun nasara ko malikan nasara, domin Faldayus ar-Rumi sarkin nasara na wancan lokaci, gaza bani Isra'ila, ya yaƙi Yahudawa, wa qatala maqatilihim ko muqatilihim, ya kashe sojojinsu, wa saba zarariyahum, ya farauce ko ya ribace matayensu, wa ahraqa Taurata, sannan ya ƙona attaura, wa kharraba baital maqdisi, kuma ya rusa masallacin Qudus, wa qadhafa fihi aljiyaf, ya jefa mushe a ciki, wa dhabaha fihi alkhanazira, ya yanka aladu a ciki. Wa lam yazal kharaban, masallacin Qudus tun daga wannan lokaci bai gushe ba a rushe, hatta banahu almuslimuna fi ahdi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sai da lokacin da musulmi suka zo suka karɓa daga hannun Kiristoci a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, sannan aka zo aka gina shi, aka raya shi, aka ci gaba da ibada a cikin sa. An gane ko? To wannan ɗaya ne daga cikin fassarar da malamai suka yi wa rusa masallaci. Suka ce rusawa iri biyu ce. Akwai rusawa wacce ake gani da ido, ita ce alkharabul hissi. Akwai rusawa wanda ido baya gani, shine alkharabul ma'anawi. To a tarihi mutane biyu sun rusa masallaci, sai dai ɗayan rusawa ce wanda ido ke gani, ɗayan rusawa ce wanda ido baya gani, kuma duk Ƙur'ani ya faɗa. To a nan sai Ƙur'ani yake zargin masu rusa masallaci, to bai tantance da waɗanne yake ba. Shin wanda suka rusa rusa wadda ido ya gani, bulo suka baje har ya koma ya taɓa ƙasa, ko kuwa rusawar da ido bai gani ba, ga masallacin a gine amma manufar da ta sa aka gina masallacin kuma ba a yin ta a cikin masallacin? Domin shi dai masallaci ana gina shi ne ko dai dan ai sallah, dan ai karatun Qur'ani, dan ai zikiri, dan a karantar da ilimi. To idan ya zama masallaci ginanne ne amma duk waɗannan ba a yi a ciki, to daidai yake da rusasshen masallaci ai, sai dai rusawar da ido bai ganta ba. To a tarihi Kiristoci sun taɓa yin faɗa da Yahudawa. Lokacin Kiristoci su suke riƙe da daular Rumawa, to kuma a lokacin su Yahudawa su suke riƙe da masallacin Kudus. Da aka Kiristoci da suka yaƙe su sai suka rusa masallacin Kudus, sai da suka baje gininsa har ƙasa, suka mai da shi fili, suka mai da shi bola, ana zuba shara da juji da ƙazanta a ciki. To sai waɗansu malaman tafsiri suka ce su Allah yake nufi a nan, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fi hasmu wa sa'a fi kharabiha. Da haka al-kharabu a nan al-kharabul hissi ne, rusawar da ido ke gani. Waɗansu malaman suka ce ba Faidalus ar-Rumi ba ne ba, a Buktu Nasar ne al-Babili, shine sarkin da ya jagoranci Rumawa a wancan lokaci, ya jagoranci Kiristoci a wancan lokaci wajen rusa masallacin Kudus.
Da kuma hana ai ibada a cikinsa. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba su Allah yake nufi ba ana. Allah yana nufin kafiran Makka ne waɗanda suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallama shiga Makka a shekarar Hudaybiya, shekara ta 6 bayan hijira. Annabi ya zo daga Madina zai shiga Makka yayi ɗawafi, yayi umra, umrar da ake kira da Umratul Hudaybiya. Sai kafiran Makka suka ce ba zai shiga ba, domin lokacin shekara 2 kenan da yaƙin Badar, kuma an san yadda suka kwashi kashinsu a hannun Annabi a yaƙin Badar. To sai suke gani idan suka bar shi ya zo gida ya shiga salin alin, to ya daɗa kunyatar da su a idon duniya. Sun je wajensa ya ba su kashi, kuma ya biyo su ya zo garinsu cikin ruwan sanyi, kuma ya shiga garinsu. To shine sai suka ja suka cake suka ce ba zai shiga ba a wannan shekarar, ba zai yi ɗawafin ba, ba zai yi umarar ba. To shine Allah yake magana gare su ko game da su: humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan ay yabluga mahillahu. Su ne waɗanda suka kafircewa Allah, sannan suka hana ku, suka kange ku gabarin shiga masallaci mai alfarma, shine Ka'aba. A wata ayar Allah ya ce wa malahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun. To daka as-sadd, karewa da kangewar da kafiran Makka suka yi wa Annabi gaburan shiga Ka'aba, gaburan shiga garin Makka, waɗansu malaman suka ce shi Allah yake nufi a nan. Da aka ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Al-kharabu a nan al-kharabul hissi ake nufi, rusawar da ido bai gani ba. Ma'ana su mutanen Makka ba rusa bulo da bulo na Ka'aba suka yi ba, a'a, hana ayi abin da Allah ya ce ayi a Ka'aba suka yi, kama daga sallah, kama daga tauhidi, kama daga dawafi, kama daga zikiri, kama daga karantar da ilimi da manzo Allah yake yi ta hanyar hudubobi, sai suka ce ba za a yi ba. To a nan malamai suka ce al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ka'ida shine duka biyun sun rusa masallaci, sai dai wancan rusawa ta ganin ido, wancan kuma rusawa wanda ido bai gani ba. Da haka aya duk ta shafe su, dukkaninsu azzalumai ne, da wanda ya rusa masallaci rusawar da ido ke gani, da wanda ya rusa masallaci rusawar da ido bai gani ba, ta hanyar hana yin abin da ake so a yi a masallaci, duk ma'anarsu ɗaya ne, duk sun rusa masallaci. Da haka dukkaninsu ta fuskar zalunci babu wanda ya ɗare su. To kaga wannan yake nuna kenan da ka rusa masallaci da kuma ka hana yin abin da Allah ya ce a yi a masallaci duk ɗaya ne, duk ka rusa masallaci. Da ka rusa masallaci da ka hana yin abin da Allah ya ce a yi a masallacin, da kuma ka zo kai ka rinka yin wani abin da ba Allah ne ya ce a yi ba kuma a masallaci, duk ma'anar ɗaya ce. Da haka shi masallaci abin da ake so shine a gina shi, kuma in an gina shi a yi abin da Allah ya ce a yi a cikinsa, kar a yi bid'o'i, kar a yi shirka. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala yana yaban masu gina masallaci, kuma a lokaci guda ya nemi musu shaida da ba sa shirka. Mushriki baya iya jurar gina masallaci, mushriki baya iya jurar hidimtawa masallaci. Hidimar masallaci sai da tauhidi. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika ay yakunu min al-muhtadin. Kadai wanda yake raya masallatayyar Allah, man amana billahi shine wanda yake da imani na gaskiya da Allah, wal yawmil akhir imani na gaskiya da ranar tashin alkiyama, wa aqama sala kuma yake tsaye da sallah, ma'ana yake yin ta kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda manzo Allah ya koyar, sallu kamar ra'aytumuni usalli, ba wai ta gargajiya ba. Walam yakhsha illa Allah, kuma baya tsoron kowa sai Allah, ma'ana jarumi ne. Sai Allah ya ce fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin, da sannu irin waɗannan su ne shiryayyun bayi. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. Amma mushriki ko ya gaji masallaci ba zai iya riƙe shi ba. Mutanen Makka ba su suka gaji Ka'aba ba a wajen iyayensu da kakanninsu, amma bata riƙu ba. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr wa ulaika habidat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Allah ce baya yiwa mushriki a ce ya raya masallacin Allah, ba zai iya ba.
To ko wannan ya ishi ahli sunna alfahari, ya ishi ahli sunna su gode wa Allah min babit tahaddus bi ni'matillah. Duk wani dan bid'a ya san raya masallaci sai ahli sunna, riƙe masallaci sai ahli sunna, a raya shi da karatu, a raya shi da sallah irin ta annabi, a raya shi da faɗakar da al'umma, a raya shi ta hanyar kore dukkanin wata bid'a. Su da kansu ma suna faɗa. Duk wanda ya san tarihin ƙasar Hausa kafin bayyanar ahlus sunna, ya masallatai suke a ƙasar Hausa? Ba a zuwa da farar riga saboda duk ƙura ce, ba a wanke, ba a sharewa. Kuma ko yanzu ka je masallacin da ba namu ba, ta waje masallaci ya burge ka, amma an ka shiga ba ka so ka koma ba. A zo a gicciye makara gefen liman, kaga duk kuttun face majina a cikin masallaci, duk mafitai. Kuma zaka ga yara ba sa zuwa, duk tsofaffi ne sun zo sun kama sahun gaba, kowa da wajensa, kuma ba wanda ya isa ya zauna masa wajensa in ba shi ba. Ko bai zo ba ranar wajen, ba wanda zai zauna, sai dai a bar shi haka. Kuma daga sallah shi kenan, ba wani wa'azi, ba wani wayar da kai, ba wani faɗakarwa. In an yi sallar an gama, mai rawa ya zo ya tasa, mai kiɗa ya zo ya yi, mai kewaye kyalle ya zo ya kewaya, ai ta burin kiɗa ma. Wannan dole ne mu gode wa Allah da wannan, min babit tahaddus bi ni'matillah. Masallatai a ƙasar Hausa sun samu rayuwa, sun samu wartsakewa, sun samu ci gaba da wayewa da wayar da kan al'umma gwargwadon yadda addinin musulunci ya koyar bayan bayyana karantarwa ta sunna. Amma masallatai sun shiga mawuyacin hali kafin haka. Ina fata an gane. Shi yasa labari ya zo mana ta hanyoyi daban-daban. Wani attajirin mai kuɗi ya gina masallaci, sai kira ɗan uwansa, kuma ɗan uwan muƙaddami ne na wata ɗariƙa. Ya ce masa, to wani gashi na gina masallaci kuma so nake a raya mun shi. Sai ce, to in gaya maka gaskiya? Ya ce, to ka ba mutanen wayan izala ke. Ya ce, wallahi mu ba ma iya riƙewa, ba ma iya riƙewa, ba za mu iya ba. Akwai wani shehi daga cikin shehunnan ɗariƙa a garin nan, kuma wanda zakaransa ya cara wajen fitina da fitintinar ahlus sunna. Tun malamanmu yake fitina, har yanzu mu mun zo mun gaji fitina a hannunsa. Ya je yana neman masallaci a wajen wani babban ɗan siyasa a lokal gamman ɗinsu. Ɗan siyasan ne ya gina masallaci, shi kuma ana ganin shi ne babban malami a kusa-kusa. Sai je yana neman a bashi, sai ɗan siyasa ya ce, ni in ba wani masallaci, wallahi gwanda in baje shi, saboda ya san ba zai riƙu ba, zai zama sansani ne na hayaniya da shirme, ba na wayar da kan al'umma da faɗakar da ita ba, da koya mata sallah da tsarki da alwala. Ina fata an gane. To da haka masallaci shine cibiyar farko ta musulunci. Duk wani zakakurin malami da kaji ya fita cikin sahabbai, jami'ar masallaci ce ta fitar da shi. A masallaci annabi ya yaye su Abubakar, ya yaye su Umaru, ya yaye su Usmanu, ya yaye su Aliyu. Kai hatta mata na musulmi, musulman farko daga masallaci manzo Allah ya yaye su, jami'ar masallaci ce. Nana Aisha tana ba da labari ta ce matan Madina suna zuwa masallaci, ni ma ina zuwa, mukan haɗu a masallaci idan mun yi sallah kuma mu zauna mu ɗan yi hira, a yi zumunci, sannan sai mu watse. Ta ce to akwai wata mata baka baiwa ta mutanen Madina, ita ma tana zuwa sallah. Ta ce to kullum idan muka yi sallah aka idar da sallah, idan ta yunkura za ta tashi sai ta karanta wani baitin waƙa, sai ta ce wa yawma wishahin min ta'ajibi rabbina ala innahu min baldatil kufri anjani. Kamar ka ce a gargajiya ne bahaushe ko bahaushiya za ta tashi ta ce wai Allah makashin kakana. Da ba haka ake yi ba kafin zuwan sunna, akwai yadda addu'ar kafaratul majlisi. In tsohuwa za ta tashi sai ta ce wayyo Allah makashin kakata. To ita ma wannan tsohuwar mutuniyar Madina, sannan kuma baiwa, sannan kuma baka, in dai za ta tashi sai ta karanta wannan baitin. Abinda baitin yake cewa wa yawma wushahin, da kuma ranar abun wuya, alwisha shine abun wuya. Ta ce wannan rana min ta'ajibi rabbina, abubuwan ban mamakin ubangiji sun bayyana a cikinta. Ala, ku saurara ku ji, innahu min baldatil kufri anjani. Abin da ya faru makircin kafirai ne Allah ya tseratar da ni. Aisha ta ce wata rana dai na kasa jurewa, na ce wai ke baiwar Allah, wa ma yawmul wisha, wace rana ce ranar abun wuya? Ashe kaga tun lokacin jahiliya akwai ranaku. Kar ka ɗauka cewa yanzu ne Ci gaba ya zo da ranar kaza, ranar kaza, ranar soyayya, ranar ma'aikata, ranar yara, ranar mahaukata, ranar 'yan daudu. Wanda wannan shine hujja wani shehun ɗariƙa da na gani yana cewa wai duk abu, wai idan mutanen da ba su yi maulidi ba to a yi musu uzuri, amma mutanen yanzu in ba su yi maulidi ba to wallahi ko mutum kafiri ne ko munafiki ko fasiki ko munafiki. Saboda mai hujjarsa ba wai fa Allah ya ce annabi ya ce ba, a hujjar ai yanzu a duniya a zamani na karnin 21 miladiya duk abu mai mahimmanci ane masa rana. Saboda yau ga ranar ma'aikata, ga ranar masoya, ga ranar 'yan kwadago, ga ranar to ala gafata shehu, tun a da akwai ranar kaza, ranar kaza. Ga yawmul wishahi, wannan mata tana faɗa ranar abun wuya. Kuma shi ya ɗauka duk abu mai mahimmanci ne ake masa rana. Wani abun ba mahimmanci ne yake sa a yi masa rana ba, ƙasƙancinsa ne da wulaƙancinsa. Yanzu ba a tuna ranar sojoji 'yan mazan jiya wanda suka yaƙi da Hitler? Shi wannan abu ne mai kyau? Shi yaƙin abu ne mai kyau? Ai ba abu ne mai kyau ba. Ma'ana takaicin abin da ya faru ake tunawa a ranar. Wata ranar in ta kewayo ma za ka ga masu ita kuka suke yi. Yau ba ga 'yan Shi'a suna yau gadir ba? In ta kewayo mai suke yi? Kuka suke yi. Ashe ba wai haka aka so ba ne kanin miji ya fi miji kyau ko? To dai na Aisha ta ce da wannan mata, wa ma yawmul wishahi, wace ce ranar, wacce ce kai ranar abun wuya, me ya faru? To shine sai ta bawa Nana Aisha labari, ta ce ni baiwa ce ta waɗansu mutane a Madina, attajirai. To mutanen da cikin abin da suke wa 'ya'yansu na kwalliya akan yi sarƙar wuya da ɗan kunne na tantani. An gane ko? Na tantani. To ta ce ina da iyayen gida suna da yarinya ƙarama suna santa, sai suka sayo mata abun wuya na tantani da abun kunne na tantani. Shikenan sai yarinyar nan ta fita waje, sai rana ta gasa ta, ta dake ta, sai wannan tantanin da ɗan ragowar kitsa-kitsa a jikinsa sai ya narke kitsan. Abun kunnen shi ma kitsa-kitsan jikinsa ya narke saboda rana ta gasa shi. To sai shirwa daga sama ta hango, ita kuma sai ta ga abinci. Kaiwai shirwa sai ta duro kan yarinyar nan, ta cire abin wuyan, ta fuzge, ta yi sama da shi. To ita kuma wannan matar ita ce take kula da yarinyar. Shikenan sai su kuma masu gidan, iyayen gijin ita matar, iyayen yarinyar sai suka ce ai wannan matar ce ta sace ta je ta siyar. To shine ta ce abin mamaki, suka kama ni ba irin azabar da ba su yi min ba, suka fito da ni rana suna gasa ni. Ta ce to da Allah ya so ya wanke ni, ita kuma shirwar da ta je ta gama yawo sai ta ga kitsan ba wani na arziki ba ne, bai kai ma abin a ci ba. Ta ce suna tsaka da yi min azaba, kawai shirwar sai ta dawo daidai kaina sai ta sako abin. Shikenan sai suka sake ni, kuma sai suka dawo suna bani haƙuri. To irin wannan gatan da Allah ya min, ya kuɓutar da ni daga zargi da sharrin sata, ya wanke ni, ta ce shi yasa bana manta da ranar. Shi yasa duk lokacin da ta zo ta yi sallah, in ta yunkura za ta tashi sai ta faɗi wannan baitin: wa yawma wishahin min ta'ajibi rabbina ala innahu min baldatil kubri anjani. To kaga dai wannan ya nuna tun a da mata suna zuwa masallaci. Da yawan matan farko daga masallaci suka fita, a nan suka samu tarbiyya, a nan suka raini 'ya'ya, a nan suka zama uwaye na gari. An gane ko? Shi yasa saboda muhimmancin masallaci, da manzo Allah ya je Madina, kan ya gina gidan zama masallaci ya fara ginawa. An gane ko? Kuma lokacin da annabi zai gina masallaci, mutanen Madina sun ce za mu baka filin kyauta, ya ce ba na so, da kuɗi na zan siya. Saminuni biha idikum. Manzo Allah ya haka ne dan ya nuna muhimmancin gina masallaci da kuma ladan da ake samu idan an gina masallaci. Shi yasa a hadisi ya ce man bana lillahi masjidan walau kamithhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci ko daidai da shekar tsuntsu ne, shi kuma Allah zai gina masa gida a aljanna. To sannan Nana Aisha tace amara Annabi sallallahu alaihi wasallama bi bina'il masajid fid dur. Manzo Allah ya yi umarni da a rinka gina masallatayya a tsakankanin gidajen kwana, a unguwanni kenan. Wa an tutayyaba wa tunazzaf, Kuma a rinka tsaftace su, a rinka fesa musu turare. Idan kai Allah bai hore maka kuɗin da zaka gina masallaci ba, to rinka samun tsintsiyarka kana zuwa kana share masallacin unguwarku, rinka samo ɗan turare kana zuwa kana fesawa don masallata su ji daɗin sallah. Amma kar ya zama kai baka zama mai gina masallaci ba, kai baka zama mai tsaftace masallaci ba, sai ma ka zama akasin haka. Akasin haka shine ko dai mai ƙoƙarin rusa masallaci ko hana ai sallah, ko kuma mai ƙoƙarin kawo hayaniya da tarnaki in ana yin ibada a masallaci, irin abin da za ku ga wasu 'yan bid'a suna yi. Duk inda ahli sunna suka je suka gina masallaci, sai sun zo kusa da su sun gina, kuma ba dan nufin su yi sallah ba, sai dan su rinka hayaniya, ko dai ana karatu su kunna lasifika ai ta hayaniya. Yanzu akwai wata unguwa a cikin birnin Kano da idan muna karatu a wani masallaci, akwai masallacin 'yan ɗariƙa a kusa da masallacin. Mu muna karatun tafsiri fa kamar haka, sai su zo su kunna lasifika kawai, sai su baza wa yara alawa, su ta mana wawa suna ihu a lasifika wai dan ka a ji namu. Kaga wannan wani irin sakarci ne haka? Ko kaga waɗansu daga cikin hakimai ko dagatai a wasu lokuta su ƙi ba da izinin a gina masallaci, su hana, a lokacin da ba fa constitution ne ya ba su dokar haka ba fa. Idan kaga ahli sunna sun je wajen wani hakimi ko wani sarki neman izinin masallaci, girmamawa ce, amma asali dokar ƙasa bata ce a je wajensa ba. To amma mu saboda kullum muna so mu tafi tare da shugabanninmu, musamman na addini, musamman na asali na al'ada, dan girmamawa, to zaka ga in an gina masallaci sai a je wajen su neman izini. Wasu sai su ƙi, su cake, ba za su ba da izinin ba, musamman in 'yan gargajiya ne ko kuma akwai miyagun malaman fada a tare da su irin 'yan ɗariƙa, sai su ta zuga su, ai masallacin 'yan izala ne, ai kaza, a lokacin da ba su iya hana gina coci ba fa, ba su iya gina coci ba fa. Da wannan kaga dole in yaba wa hakimin Fage. Ban sani ba ko har yanzu shine hakimin Fage, dan gidan mai martaba sarkin Kano Ado Bayero. Lokacin da muka fara gina wannan masallacin yana ƙarami can kusa da gidana. Wata ranar da safe kawai aka ce min hakimi ya zo, kuma lokacin ana tsaka da rigimar Boko Haram, duk hanyar nan tamu ba ta biyuwa, duk gate gate ne na sojoji. Kan ka zo daga ƙofar ruwa ka iso nan, zaka tarar da wajen gate huɗu na sojoji. Ana tsaka da wannan yanayin, ya zo da sassafe, ko tashi daga bacci ban yi ba. Ya zo ya kekkewa masallaci, ya kekkewaya, ya ce ina malam? Aka ce malam bai na bacci. Ya ce kar ku tashe shi. Ya ce daga fadar Kano aka turo shi, aka ce lallai ya zo ya ga masallacin. Lokacin da muka buɗe masallacin, sai ya bar min takarda, ya ce to idan malam ya tashi daga bacci, dan Allah a ce ina neman sa. Da na tashi na ga takarda daga hakimin Fage. Na tafi wajen hakimi. Ina zuwa, na riga shi ma zuwa ofishinsa ranar da ya gayyace ni a cikin sakatariyar Fage. Da na je sai ya ce da dukkanin waɗanda suke tare da shi fadawa, ya ce ku fita ku ban mu da malam, yar gida zami. Abin da yasa ya ce min yar gida, saboda shi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kan sarki, kun san abokin Malam Abubakar Gumi ne, dukkaninsu ma'aikatan Sardauna ne, sun yi aiki a ƙarƙashin Sardauna. Da haka akwai zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu. Kun san kuma manyan da malamai da attajirai da sarakuna akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninsu. Za ka samu sarki ya ɗau 'ya'yansa ya kai gidan malami, attajiri ya ɗau 'ya'yansa ya kai gidan sarki, a yi musu kaciya tare, a yi musu aure tare. To duk irin wannan. To shi hakimin Fage, ashe mai martaba sarkin Kano ya ɗauke shi ya kai shi gidan Malam Abubakar Gumi, shi a gidan Gumi ya tashi. Da haka shine hikimar cewa ku fita 'yar gida zami. Da ya rinka lissafa min falalolin Malam Abubakar Gumi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Daga baya ya dawo kan masallatai, ya ce kafin bayyanar izala malam, ya masallatai suke a ƙasar Hausa? Kaza ne, kaza ne, kaza ne, ya ta faɗa. Ya ce to da haka dan me ni zan hana masallaci? Ban isa ba. Ya ce kuma ni a Fage nake, a Fage coci nawa ce? Ban hana coci ba sai in hana masallaci? Ni wane ne ni? Wani mahaukacin kare ne ya cije ni? Ya ce to da haka malam kawai protocol ne, daga fada aka turo aka ce in zo in duba, kuma na zo na duba.
Shikenan, ni ba zan ce ka daina sallah ba, ba ruwana. Yace ka je ka ci gaba da sallarka, ranar da duk suka ce mu taho tare da kai, ni alfarmar da nake nema kawai in sun ce mu taho, ka taho mu tafi. Yace wallahi mun sani ba wata dokar ƙasa da ta ba mu izinin sai an nemi izinin mu a gina masallaci, babu ita. Ko a bangon shafi constitution bai wannan magana ba. Yace kuma ba irin zigar da ba a yi mun ba, ai ba za ka zo ba, ai kaza kaza. Yace to ni zuwa da kai waje na ma ka gama girmama ni, yanzu ina masu ƙarya da gulma cewa ba za ka zo ba in na kira ka. To kaga wannan shine abin da ya faru. Na taɓa faɗar wannan labarin a karatunmu na tafsiri na Triumph, sai da ya turo min da takardar award ta godiya. Ban manta ba, mun yi karatu irin wannan ranar Juma'a, na taɓa ba da tarihi makamancin wannan. Sati mai zuwa sai ga faɗi daga fadar mai martaba hakimi, mai girman hakimi ya zo ya ce ga takarda ta yabo da godiya da jinjina. To Allah ya sani, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Idan ka san gaskiya game da mutum, kowaye ka faɗe ta, kai masa adalci. Wannan shine abin da muka sani. A lokaci guda kuma har yanzu a Kano kuma fa akwai hakimin da an yi an yi ya ba da dama a local government ɗinsa a buɗe masallaci yaƙi. In ba yanzu ne masu masallacin suka gaji suka buɗe ba, ni da mai masallacin ya kira ni gidansa yake bani labari, ya ce malam, kaga wannan masallacin, miliyoyin kuɗin da na kashe wajen gina shi da yawa. Ya ce amma da na bi wajen hakimi wane na ce a zo a buɗe mana, da ya zo ya kewaya ya kewaye masallacin, sai ce sai an bashi 10% na masallacin. Idan an gina masallacin miliyan 10, to sai an bashi miliyan 1. Ya ce wallahi malam, mun yi ciniki da shi har 400,000 zan bashi, yaƙi. Kuma fa ba komai zai mana ba, ba wai gyaran masallaci zai karasa mana ba ko wani abu, kawai ya shige ya kai mu fada wajen mai martaba sarki mu nemi albarka a zo a buɗe mana, yaƙi. Kuma a protocol ɗin fada baka isa ka je ka ga sarki ba sai ka biyo tawa, sai ka biyo ta dagacinka, ta hakiminka, sannan ka zo fada sarki. To shi kuma sarki an yi an yi ya bari a biyo ta kai tsaye, ya ce a'a, koma a biyo ta protocol. Shi kuma protocol ɗin ga abin da yake yi. A lokacin na cewa Alhaji, na ce Alhaji, kai ɗan alallaba ne, ka bar mu mu bana bakwai yara, ka ba mu mu buɗe mu gani idan sama za ta tashi. In ya ƙi ta ruwan sanyi da laluma, ba sai a koma kotun bature ba ma kashi a magistrate court, lauyoyi su masa turanci, ce a ina ma tukuna aka baka izinin ka hana su? A Najeriya kowa yana da yancin me addini, ko kyankyaso mutum ya ce zai bauta a constitution ya ce a ƙyale shi ya kayansa. La ikraha fi din. To da haka dai ya'yan uwa mu sani masallaci abu ne mai matuƙar muhimmanci, kula da shi, alakantuwa da shi. Shi yasa cikin mutanen da Allah zai girmama a ranar lahira, zai sa su a inuwar al'arshi, mutum bakwai da annabi ya faɗa a hadisin Abu Huraira, ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci, yana damuwa da damuwar masallaci. Ina ka fito? Masallaci. Ina za ka? Masallaci. Wannan girmamawa da Allah zai masa a ranar tashin alkiyama sai ya sa shi a inuwar al'arshi. Da haka kar ka yadda cikin kishiyar haka, wani a madadin ya zamo mai gina masallaci sai ya zama ɓarawon masallaci. Kun san akwai ɓarayin masallaci? Takalmi aka aje ya sace, keke aka aje, babur aka aje, an zo sallah ko an zo sauraron karatu ya sace. A'a, ban ɗakin masallaci ne ya zo ya kashi, ga ruwa amma ba zai kora ba. Duk wani abu na lalata zai kawo masallaci, saboda akwai gidadawa a cikinmu wanda in ka ji sun ce kayan Allah ba wai girmamawa suke nufi ba, suna nufin me? Na banza. Akwai daga cikin Hausawa wanda suke da wannan tunanin, dan ka je ce ai kayan Allah na annabi ne, ma'ana na banza ne. Wanda kamata ya in abu na Allah ne ya zama mai kima, mai daraja a idanka. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. To Allah ya sa mu dace. Da haka Ubangiji ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wal ma'ana, abin da aya take nufi, la ahada azlamu, babu wanda yafi zalunci. Sannan kalmar ay yuzkara sai ya ce an ɗin nan Fi mawdi'i nasbin alal badali, a matsayin badali take kuma an kawo ta da nasaba. An gane ko? Min masajid, na kalmar masajid. Kalmar masajid jam'i ne na masjid. Akan ce masjid, akan ce masjad. Masjid bi kasril jim ko masjad bi fathil jim, ana nufin mawdi'us sujudi, wajen da ake sujada. To daka jam'in sa shine masajid. An gane ko? Shine ya ce wa yajuzu ay yakuna taqdiru karahiyata ay yuzkara. Abin nufi zai yi a kaddara da aka ce an yuzkara ɗin nan, takadirin zancen shine karahiyata ay yuzkara, dan kyamatar kar a ambaci har izuwa ƙarshe. Sannan ya ce wa arada bil masajid huna, abin da yake nufi da masallatai a nan, a ɗaya daga cikin tafsiran malamai, Baitul Maqdisi wa maharibihi, masallacin Baitul Maqdisi da kuma lungun nan na liman da ke cikinsa. An gane ko? Domin idan ka ce masallacin Kudus kaɗai ake nufi, bisa ga waccan fassara ta cewa da Rumawa ake wanda suka rusa masallacin Kudus, to ai Allah ya kawo kalmar masajid din kuma jam'i, to shi kuma masallacin Kudus ɗaya ne. To shine waɗanda suke waccan fassara suke so su bata mafaka, sai suka ce da aka kawo jam'i ana nufin da masallacin da kuma kila kantunan gefensa da kuma irin ɗan sutan nan da ake yi na aje kaya da kuma ɗan lungun nan da liman yake shiga, su ne maharib. An gane ko? Amma wannan tawilin ba zai samu shiga ba. Da haka da Allah ya ce masajid, ya nuna cewa hukuncin yana tabbata akan dukkan masallatai, ba sai masallaci ɗaya ba. Mu ɗauka ma cewa da su Rumawa ake nufi wanda suka rusa masallacin Kudus, mu ɗauka ma cewa da mutanen Makka ake waɗanda suka hana Annabi shiga Ka'aba, mu ɗauka ma da dukkanin wani wanda ya yi ta'asar rusa masallaci, ayar da shi take, domin ta kawo da sigar jam'i, mimman mana'a masajidallahi, sama da wanda ya rusa masallatan Allah. Da haka kaga masallacin Kudus na Allah ne, masallacin Ka'aba na Allah ne, dukkanin masallatai ma na Allah ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To sannan malamai suka ce me yasa aka jingina masallatai zuwa ga Allah? Dan a nuna girman su da mutunta su. Shine abin da ake kira da a Larabci idafatu tashrifi, jingina abu zuwa ga Allah dan a girmama abin. An gane ko? Dukkanin masallatai na duniya na Allah ne. Kai, dukkanin kasuwanni ma na duniya na waye? Na Allah ne. Dukkan gidajen kwana ma na waye? Saman ma ta waye? Ƙasan ma ta waye? To amma ka taɓa jin an ce kasuwar Allah? Saboda kasuwa akwai shiririta da hayaniya a cikinta. Akwai mushrikai, akwai kafirai, akwai yan yaki halal yaki haram, akwai yan yahu, akwai yan damfara. To a ce wannan abin na Allah ne? Ko da nasa ne, dan girmamawa ba za ka ce nasa ba ne ba. To amma masallaci ana kyauta zaton waje ne na ibada, duk wanda ya zo ana kyautata masa zaton kyakkyawan niyya. To shi yasa dan girmamawa sai aka ce masallatan Allah. Kamar taguwa ce, duk wata taguwa a duniya ta waye? Allah. To amma sai aka wari taguwar Annabi Salihu, sai aka ce hadhihi naqatullahi lakum aya wa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Wannan ma idafatu tashrifi ce. An gane ko? To shine Allah ya ce mimman mana a masajidallahi ay yuzkara fi ismuhu. Cewa an yuzkara fi ismuhu ya nuna ana zikiri a masallaci ko? Kuma zikiri, kamar yadda muka sha faɗa, abu ne mai ma'anoni da yawa. Sallah ita kanta zikiri ce, wa aqimis salata li zikiri. An gane ko? Utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbar. Dhikrullah a nan malamai suka ce sallah ake nufi. Me yasa ake kiran sallah da zikiri? Saboda duk wani abin da ake cewa zikiri akwai shi a sallah. Sallah ta ƙunshi duk nau'ukan zikiri. Karatun Qur'ani zikiri ne, istighfari zikiri ne, hailala zikiri ce, ruku'u zikiri ne, sujjada zikiri ce, salatin Annabi zikiri ne. Duk waɗannan akwai su a sallah. Shi yasa zai sallah ita ce tafi komai amsa sunan me? Zikiri. Shine Allah ya ce fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar.
Da haka malam al-Imam al-Qurtubi ya ce wa arada bil masajid huna baitul maqdis wa maharibahu, wa qila al-ka'aba, a wani kauli an ce masajid Ka'aba ake nufi. To dai magana mafi inganci, Ka'aba ta shiga, masallacin Qudus din ma ya shiga. Sai ce wa jumi'at, an musu jam'i, li annaha qiblatul masajid. Ita Ka'aba, waɗanda suka fassara da ita ake nufi suka ce abin da yasa aka yi jam'i saboda ai ita ce alƙiblar dukkan masallatai. Ita Ka'abar masallaci ɗaya ce, amma duk masallaci kuma ina aka ce ya kalla? Ita Ka'abar. To wannan ma wani tawili ne. Abin da ake nufi dukkanin masallatai, ba sai iya Ka'aba ba. Aw ta'azimi, waɗansu malaman suka ce a'a, an mata jam'i ne dan girmamawa, kamar ke kaɗai gayya. Masallaci wanda yake ɗauke da masallatai da yawa a ƙarƙashinsa shine masallacin Ka'aba. Wa qila al-muradu sa'irul masajidi, waɗansu malaman suka ce dukkan masallatai. Shine ya ce wal wahidu masjid bi kasril jimi, wa min al arbi man yaqulu masjad bi fathiha. Kalmar masajid jam'i ne na masjid da yi wa jimun kasra, amma cikin Laraba akwai wanda suke yi wa jimun din fata su ce masjad. Qala al farra'u, haka Imam al farra'u ya ce kullu ma kana ala fa'ala yaf'ulu mislu dakhala yadkhulu fal maf'alu minhu bil fathi. Wannan wata ka'ida ce ta luga. Dukkanin abin da fi'ili madinsa yana zuwa a ma'anar ko a wazanin fa'ala, fi'ili mudari'insa yana zuwa a wazanin yaf'ulu, kamar dakhala yadkhulu, nasara yansuru, qaruba yaqrubu, fa'ala yaf'ulu, to maf'al ɗinsa ismul ala ko ismul makan, to ala wazani maf'al bi fathil jimi kenan, masjad. An gane ko? Kaga sajada yasjudu sai zamo masjad, dakhala yadkhulu sai zamo madkhal. An gane ko? Da sauransu. To wannan ka'ida ce, zai iya yiwa ta canja a wani lokaci. Da aka fal maf'alu fihi bil fathi isman kana aw masdaran, ko a suna ko a masdari. To sannan ya ce waqtalafa an-nasu fil muradi bi hadhihi al-aya. Malaman tafsiri sun yi saɓani game da wannan aya, wa fi man nazalat, dangane da suwa ta sauka. Fa zakara al-mufassiruna, wasu malaman tafsirin sun ambata annaha nazalat fi Bukhti Nasar, ta sauka ne dangane da wani sarki na Rum wanda ake kira da suna Bukhtu Nasar al-Babili, li'annahu kana akhraba Bait al-Maqdis, domin shi ya taba rusa masallacin Qudus a tarihi. Shi Kirista ne, su kuma lokacin waɗanda suke riƙe da masallacin Qudus Yahudawa ne. An gane ko? To sai faɗa ya kaure tsakaninsu, tunda dama mun san akwai tsatsama tsakanin Kiristoci da me Yahudawa, musamman ayoyin da suka gabata. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Abin nufi, qalatil yahudu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan wa qalatin nasara lan yadkhula aljannata illa man kana nasara. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, ay qala al yahudu kunu hudan tahtadu wa qalat an nasara kunu nasara tahtadu. Akwai competition mai ƙarfi tsakanin su, ba a ga maciji. To wannan shi ya ja har wata rana suka yaƙi, sai nasara suka yi nasara akan Yahudawa. To shine sai suka rusa musu ɗakin bauta. To sannan a lokaci guda wannan yana nuna maka illa ne in kai faɗa da mutum ka taɓa ibadarsa ko ka taɓa addininsa. Musulunci bai yadda da wannan ba. Mutum ko ba ma guje ne kuka samu saɓani da shi, kar ka taɓa masa addini, saboda addini a musulunci abu ne abin kimantawa, ko da ba na daidai ba ne, dan alfarmar addini kuma dan gudun kada wanda ka taɓa wa ya fusata ya rama shi ma akan naka. Shi yasa har gumaka Allah ya ce kar a zage su, domin zagin gunki yana jawo shi kuma mai gunkin ya zagi Allah. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku zagi abin da wasu suke bautawa koma bayan Allah, domin in kun yi haka su kuma sai su rama akan Allah. Kaga kun zama ƴaƴan kuka kenan masu jawo uwarsu jifa. To musulunci bai yadda da wannan ba. Da haka akwai abin da ake kira da ihtiramul muqaddasat. Duk wani abu mai kima mai daraja, musulunci bai yadda ka keta alfarmarsa ba ga masu shi, musamman a lokacin da ake tattaunawa ta addini dan a fahimta. To a girmama ra'ayin kowa, a girmama fahimtar kowa. Shi yasa ba daidai ba ne dan kana tattaunawa da 'yan ɗariƙa ka zagi shehunan su, a'a, amma dai gaya musu abin da yake na gaskiya dan su fahimta. Shehun ku baya azurtawa, baya kashewa, wannan daidai ne. Amma ka aibata halittarsa, a'a. Shehu baya Tarayya da Allah cikin komai na Allah. Shehu Allah bai wajabta a yi masa biyayya ba, manzan Allah Allah ya wajabta a yi masa biyayya. Wannan shine wa kullahum fi anfusihim qawlan baliga. Irin yadda Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Amma ba ka zagi halittarsa ba, ko ka ci mutuncinsa, ko ka wulaƙanta shi ba. Kar ka ce su ma suna yi, bari karama. A kai hujjar da zaka kafa musu da dalilin da zaka gaya musu shine abin da zai tayar musu da hankali, shine abin da ba sa so su ji. Su daman ba su da hujja, da haka su dole abin da za su yi maka na martani shine zagi. Su dole abin da za su yi maka na martani shine aibatawa. Yo, kana tsammanin dan bid'a ya karanto aya ne? Akwai aya da ta goyi bayan ai bid'a ne? Kana tsammanin dan bid'a ya karanto maka hadisi ne? Yo, akwai hadisin da ya goyi bayan bid'a ne? Babu. Da haka shi abin da yake iyawa shine ya zagi, ya rashin mutunci, ya ƙarya da sauransu, amma bai da aya, bai da hadisi. Mai abin faɗa baya faɗa, sai dai ya faɗa. Da haka mu yi ƙoƙari mu rinka kiyaye waɗannan ladubba. Duk da masu hikima suna cewa wai kana aje karanka dan karan wani. Wannan kuma wani abu ne na zamani, domin akwai wanda shi kuma baya jin wani yare sai an yi faya ko faya, ya zagi malaminka ka zagi nasa. Amma dai a baban da'awa ana kiyaye irin waɗannan abubuwa. Ibtida'an kai kar ka zagi malamansu, ibtida'an kar ka zagi koda gunki ne, amma ba laifi ba ne in ya zagi maka naka karama, bisa ga ka'idar famani ta da alaikum fatadu alaihi bimisli ma tada alaikum bayin aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bih, amma wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin, wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun.
Ba da lada.
Daka al-Imam al-Qurtubi ya ce wa qala Ibn Abbas wa ghayruhu, Abdullahi dan Abbas da waninsa ya ce nazala fin nasara, ayat ta sauka ne game da nasara. Wal ma'ana, abin da aya take nufi, kaifa tad'una ayyuhan nasara annakum ahlul jannati, ta yaya ku nasara za ku rinka da'awar wai ku yan aljanna ne, wa qad kharrabtum baital maqdisi, amma kuma kuna rusa ɗakin Allah. Wannan ya dace da aikin ɗan aljanna ya rusa masallaci? Ta yaya yan bid'a za su rinka da'awar su masoyan annabi ne, su muhammadawa ne, amma suna hana a koyar da sunnan annabi, suna cewa ai hayaniya, ai hargowa a lokacin da ake karantar da sunnar annabi, suna hana a gina masallatai ko a buɗe na Ahlus sunna, amma kuma suna haɗa kai da kiristoci, ba sa iya hana su su gina coci. To kaga wannan ga mai hankali ya isa alamar tambaya. Ba yadda za a yi ka zama na Allah kuma kana adawa da kayan Allah. Masallaci ba nawa ba ne, masallaci ba naka ba ne, masallaci na Allah ne. Matukar masallaci za a bauta wa Allah a ciki, to kayan Allah ne, ko wanda ya gina bai da damar yayi alfahari da shi domin ya miƙa wa Allah subhanahu wata'ala shi. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala kamar a nan yana inkari ne ga abin da kiristoci suka yi na rusa masallacin Kudus dan jin haushin Yahudawa. Dan kana jin haushin Kirista ya bata maka, kar ka zagi coci ko kar ka rusa coci. Dan kana jin haushin Ahlus sunna ya bata maka, kar ka rusa masallaci ko ka hana ayi sallah a masallaci. Ina fata an gane. Da haka al-Imam al-Qurtubi ya ce wa ma'anar ayati ala hadha, idan muka ɗauki ma'anar ayar bisa ga wannan, ay at-ta'ajjub, mamaki ne Allah yake yi kuma yake kiran mu zuwa ga mu ma mi mamaki min fi'ilin nasara, na daga aikin nasara bi baitil maqdisi, abin da suka yi wa masallacin Qudus. An gane ko? Ma'a ta'zimihim lahu, tare da suna cewa wai su suna girmama Allah. Wa inna ma fa'alu ma fa'alu adawatan lil yahud, kawai sun yi abin da suka yi ne wai dan su huce haushi akan Yahudawa. To a musulunci ba magana huce haushi. Sai ce rawa Sa'idun an Qatada, Sa'id ibn Jubair ya rawaito daga Qatada kale ya ce ulaika a'da'ullahi nasara, abin da aya take nufi makiyan Allah nasara. Hamalahum ibghadul Yahudi ala an a'anu bukhta nasar al-babili al-majusi ala taqrib baitil maqdisi, sun taimakawa Buktu Nasar, wanda shi Buktu Nasar al-Babili ba ma guje ne, bai da addini, amma suka gayyato shi suka taya shi dan ya zo ya rusa masallacin Qudus wai dan su ɗauki fansa akan Yahudawa dan su ba su haushi. Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wa ruya anna hadha at-taqrib baqa ila zamani Umar, an rawaito cewa wannan rusau da aka yi wa masallacin Qudus tun daga wancan lokaci Ya ci gaba da zama a haka har zuwa zamanin Sayyidina Umar, sai da Umar ne ya zo shine ya sake gina shi. Waƙila, a wani kaulin an ce nazalat fil mushrikina, ayat ta sauka ne game da mushrikai, mana'u al musallina wan nabiyya wa sadduhum anil masjidil harami amal hudaybiyah. Duk dai abubuwan da muka karanta a nan a taƙaice, a nan Imam al-Qurtubi yake faɗaɗawa. Yace waqila, a wani kaulin an ce al-muradu, abin da ake nufi da aya, man'u kulli masjidin ila yawmil qiyama, duk wani masallaci da wani ya hana a yi ibada a cikinsa daga yau har tashin alkiyama, ko tun daga ranar da ayat ta sauka har tashin alkiyama, to wannan ayat ta shafe shi, tana magana akan haka. Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa sahihu, wannan magana ita ce magana wacce take mafi inganci. To sannan yake cewa kharabul masajidi qad yakunu haqiqiyan ka taqribi Bukhti Nasar wan nasara bi bait al maqdis ala ma dhukir annahum ghazaw bani Isra'ila ma'a ba'd mulukihim, qila ismuhu Natus Ibnu Istibiyanus. Waɗansu malaman sun ce sarkin da ya jagoranci su nasara a wannan lokaci wajen yin wannan aika-aika sunansa Natusu Ibnu Istibiyanusu, ba wai Failadusu ba kamar yadda wasu ka faɗa. Alamu dhukira annahum ghazaw bani Isra'ila ma'a ba'd mulukihim. Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wa yakunu majazan, zai iya zuwa da ma'anar rusa masallacin rusawa ta majazi, ba rusawa ta haƙiƙa ba. Ba ƙarshe ce dai wa fi hadha, a cikin wannan zance, dalilun, akwai dalili, ala annal kafira laysa lahu dukhulul masjid bihal, kafiri bai halatta bai shiga masallaci ta kowane hali, domin a ƙarshe Allah ya ce ula'ika ma kana lahum ay yadkhuluha illa khaifin. Irin waɗannan mutane, ana nufin kafirai, bai dace ba su shiga masallaci sai suna tsorace, sai suna firgice. Ma'ana in dai ka gansu a masallaci, to sai dai in akwai wani tsoro da ya fafaro su suka shigo don su fake. Amma ana zaune salin alin, to bai kamata musulmi ya bar kafiri ya shiga masallaci ba. To malamai suka ce babu cin karo tsakanin an yadkhulu da an yudkhalu. Al idkhalu shay wa dukhulu shay'un akhar. Akwai shiga, akwai a shigar. Kafiri ya shiga masallaci shine Allah bai yadda ba. Duk da waɗansu malaman suka ce masallacin da ake nufi ma a nan shine masallacin ko dai Kudus ko masallacin Ka'aba, amma masallatan unguwa babu laifi kiristoci na iya su shigo, sauran masallatan da ba waɗancan tsarkakan ba. An gane ko? A ƙaulin wasu malamai suka ce saboda waɗancan masallatan suna da daraja ta musamman wacce ta wuce ta dukkan sauran masallatai. Yanzu a ce kafiri ya je Ka'aba ko kafiri ya je masallacin Annabi na Madina, kila da cross ɗinsa a wuyansa, ai akwai cin fuska, akwai wulaƙanci ga musulmi da kuma musulunci. To shine Allah yake cewa ula'ika ma kana lahum ay yadkhuluha illa khaifin. To amma dan kafiri ya zo ya shigo wannan masallacin na unguwar mu, kila za a yi mitin, za a tattauna wata maslaha ta unguwa, wannan ba laifi ba ne. Haka waɗansu malamai suka ce. To amma waɗansu malamai suka ce duk masallatan hukuncin ɗaya ne, ko ma wani masallaci ne kafiri ya shiga dan karan kansa kuskure ne, kada musulmi su bari. A nan kamar labari Allah yake bayarwa amma mai kunshe da umarni. Ula'ika, irin waɗannan kafirai, ma kana lahum an yadkhuluha, abin nufi kar ku bari su shiga, illa khaifina, sai dai in ana halin ha maza ha mata. An gane ko? Ma'ana kaga kamar labari ne amma mai kunshe da mai umarni, khabar ne urida bihi amr. Waɗansu malaman suka ce eh, amma idan ku ne da kanku kuka gayyato su, to ai wannan yana da bambanci da su suka zo shiga, domin babu cin karo tsakanin wannan ayar da hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayyato kafirai suka shigo masallacinsa. Tunda lokacin da aya ta sauka cikin suratu Ali Imrana, qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, Annabi ya gayyato Yahudawa, ya gayyato Kiristoci, kuma mahaɗar inda za a yi mitin din shine a cikin masallacinsa na Madina. Kuma duk suka zo suka zauna, Kiristocin suka shigo da cross cross ɗinsu, kuma da lokacin ibadar su yayi suka ce lokacin ibadar mu yayi. Annabi ya ce ku je jan gefe ku yi. Suka ja gefe suka yi abubuwan su na addinin su, Annabi bai hana su ba. To saboda wannan dan wata maslaha ce. Da haka idan akwai wata maslaha da ta sa musulmai suka gayyato kiristoci zuwa masallaci dan a tattauna wani abu, to wannan ba laifi ba ne. Wannan bai ci karo da aya ba. Ita aya tana magana ne akan shigar su ta kankin kansu, shi kuma hadisi yana magana ne akan a shigo da su, ba wai su shigo da kansu ba. Kamar yadda manzo Allah ya kamo Ɗaya daga cikin manya-manyan kafirai wanda suka addabi musulmai, kuma ya shigo da shi masallaci, kuma ya sa aka ɗaure shi a cikin masallacin. An gane ko? Shine Sumama ibnu Asal. Annabi ya shigo da shi masallaci, ya ce a ɗaure min shi a masallaci. To kaga wannan bai ci karo da an yadkhulu ba, li'annahu idkhalun la dukhulun, domin shi wannan shigar da shi aka yi, ba wai shi ya shigo ba. Duk mutumin da shigo da shi aka yi, kaga bai da yancin kansa, amma wanda shigowa ya fa da yanci. To Allah madaukin sarki ya ce kar ku bari su shigo suna da yanci, a'a, sai dai ku yi musu izini, ku yi musu lamunin su shigo. Daidai da wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amanahu. Da aka ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ubangiji ya ce lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Kunyata tana nan tattare da su a duniya, kuma a lahira azaba mai girma tana nan tana jiran su. Susuwa waɗansu malamai suka ce duk masu hana masallaci, duk masu kawo tarnaƙi cikin tafiyar masallaci, duk da asali da kafirai ake, amma ayar za ta iya shafar har wasu daga cikin musulman masu kawo tarnaƙi cikin tafiyar masallaci. Abinda ake nufi kamar barayin masallaci, barayin takalman mutane. Mutum yana so ya zo sallah, amma yana tsoron kar ya zo sallah ka sace masa takalmi, ka addabe shi. Barayin abin hawa, kai hatta 'yan kwamiti fitinannu da za su hana masallaci zaman lafiya za su iya shiga ƙarƙashin wannan aya. Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Sai Allah ya ce mai
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Ubangiji ya ce walillahi al-mashriqu wal maghribu, lallai mu sani mahudar rana da mafaɗarta lillahi, mulkin Allah ne. Mala ya ce ai al-ardu kulluha, abinda ake nufi dai ƙasa baki ɗayanta, tun daga gabashinta har zuwa yammacinta, dukkanin su mallaka Allah ne. To haka nan sama ma, haka nan ƙasa ma, domin ita duniya abu huɗu ne ya tattara yayi ta, ko dai sama ko ƙasa ko gabas da yamma ko kudu ko arewa. Ƙasa tana da kusurwa guda huɗu: gabas, yamma, kudu da arewa. To sannan kuma akwai manya-manyan kusurwoyi na sama da kuma me na ƙasa. Wani lokaci sai Allah ya ce mahudar rana da mafaɗarta nasa ne, wani lokaci sai ya ce sama da ƙasa tasa ce. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, lillahi mulku samawati wal ard. An gane ko? Walillahi al-mashriq wal maghrib. Dan haka al-ardu kulluha, ƙasa baki ɗayanta mallakar Allah ce. Malai ce li'annahuma, domin gabas da yamma, nahiyataha, su ne mafuskanta guda biyu na ƙasa mafi girma, gabas, yamma. Kafin ka ji an ce kudu da arewa, sai ka ji an ce gabas da yamma sau shurin masaki. Da haka Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kuka juya to nan ne inda Allah madaukakin sarki ya umarni da akalla in za a yi masa ibada. Ana nufin ita gabas din, ana nufin ita alƙibla din. Shine malai ya ce walamma zakara, bayan Allah ya ambata anna a'zama zulmin, cewa mafi girman zalunci fil fi'li na aiki, man'ul masajid, shine hana masallatayya. An gane ko? Ayyu zakara fi hasmuhu, gaburan a ambaci sunan Allah a ciki. Nasaba, to wannan sai ya dace ay yadhkura ma'ahu ma yusharikuhu fil a'zamiyya, Ubangiji zai ambaci abin da kuma yake daidai da wannan ta fuskar girma, wanda shi ma in aka aikata akasinsa zalunci ne. Zulman fil qawli, wanda shine shi kuma zalunci ne na magana. Wa huwa da'anu, shine suka fi tahwilil qibla, wajen maganar sauya alqibla. Wa nisbatul waladi ila Allah subhanahu wataala, da kuma danganta ɗa ga Allah mai girma da buwaya. Wa zakara ma li kulli wahidin min anwa'il kuffari ath-thalatha, da haka Ubangiji zai faɗi dukkan abin da ya dace da ɗayan nau'ukan nan na kafirai guda uku. Faqala fi raddi man da'ana fi naskil qiblati, to sai ya fara da mai da martani ga wanda suke suka game da canja alƙibla. To yadda al'amarin yake shine, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana a Makka, ya kasance yana bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana kallon alƙibla, ita ce Ka'aba, idan zai yi sallah tsawon zamansa a Makka. To amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina, to Makka ta yi masa nisa, Ka'aba ta yi masa nisa.
Da ya zo Madina ya tarar Yahudawa suna yin ibada, suna bautawa Allah bisa ga abin da ya saura na addinin Annabi Ibrahim. To sannan kuma sun tashi za su yi sallah, yamma suke kallo, yamma kuma a can ne masallacin Kudus yake. Domin da Ka'aba, Makka kenan, da kuma Kudus, Baitul Maqdis kenan, masallacin Masjidul Aqsa, hannun riga suke. Gabas Allah ya aje Ka'aba a can, yamma kuma Allah ya aje masallacin Kudus a can. To duk addinan da suka gabaci addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in banda addinin Annabi Ibrahim, duk in za su yi ibada masallacin Kudus suke kallo, kamar addinin Annabi Musa, kamar addinin Annabi Sulaiman, kamar addinin Annabi Harun, kamar addinin Annabi Dawud, da duk sauran waɗannan annabawan da suka gabata, su alƙiblarsu ita ce masallacin Kudus. Annabi Ibrahim ne kaɗai Allah ya sa alƙiblarsa ta zama mai Ka'aba, saboda shi shi ya gina ta. Da haka shi alƙiblarsa ita ce Ka'aba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan waɗanda suka rayu a Makka tun daga kan Annabi Ismail sun gaji addinin bautawa Allah tare da kallon Ka'aba. To da haka lokacin da Annabi ya bar Ka'aba, ya bar Makka, ya bi hijira ya koma Madina, sai je tar da Yahudawa, su kuma an za su yi ibada Kudus suke kallo. To sai Allah madaukakin sarki ya umarce shi da cewa shi ma ya rinka kallon Kudus din, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, dan a sauƙaƙa masa, yanzu ba sai ya je yana ta neman to ina Ka'aba take ba, ina za mu kalla. To kawai ga inda mutanen gari suke kallo, kai ma kalli. Dalili na biyu shine domin a samu fahimtar juna tsakaninsu da Annabi, su mutanen Madina, su Yahudawa. Saboda idan a da Annabi yana saɓani da su cikin abu 10, wanda daga cikin abubuwan akwai magana kallon alƙibla, shi yana kallon Ka'aba, su suna kallon Ƙudus. To yanzu idan ya dawo yana kallon Ƙudus, yanzu a cikin abu 10 da suka saba da shi, yanzu an rage ya koma nawa? Tara. Tara. To dan a samu sauƙin saɓanin, ƙila ta wannan zai iya sa waɗansu ma su fahimce shi, waɗansu ma su ɗan saurare shi. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya hukunta masa wannan. To amma a ƙarshe sai ya zama wannan abin bai yi amfani gare su ba, sai suka koma su ne wa Annabi gori, suna cewa duk abin da muka zo da shi sai ya saba mana. Oho, ai dai dole a ce da mijin iya baba, ƙarshe dai gashi ka dawo dai alƙiblar ta muka ke bi. To wannan ya ɓata wa Annabi rai ƙwarai da gaske, domin sun koma su ne masa gori. To shine yake ɗaga kai yana roƙon Allah cewa Allah ya canja masa alƙibla daga ta Yahudawa ya mai da shi alƙiblar kakansa Annabi Ibrahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zaman sa na Madina wajen wata 18 ko 17 yayi yana kallon masallacin Qudus. To shine sai Allah madaukakin sarki daga baya ya canja masa, ya ce rabu da su, daina kallon tasu alƙiblar, dawo ka kalli alƙiblar ka ta asali, alƙiblar kakanka Ibrahim. Shine aya ta sauka, qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Ubangiji ya ce lalle muna kallon jujjuyawa fuskar ka a sama. Mana Allah yana sama kuma yana kallon yadda Annabi yake daga kai saboda naci wajen roƙon Allah ne ya biya masa buƙata. Ko kai yanzu idan kana da buƙata, kana son Allah ya biya maka, cikin abubuwan da kake shine me? Daga hannu a sama, ya muddu yadaihi ila sama ko? Wanda wannan ma hujja ce daga cikin hujjojin Allah yana ina? Yana sama. To shine Allah ya ce to za mu canja maka alƙiblar da kake so, da aka fa walli wajhaka shatar al-masjid al-haram, juya fuskar ka koma kallon Ka'aba. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, su Yahudawa duk da haka ba su ƙyale shi ba, sun ci gaba da gorin su da tsatsai gumin su. To yanzu kuma ya canja, ya kuma koma gidan jiya. Wato mutumin nan mun gane duk abin da muka yi sai ya saba mana. To shine sai Allah madaukakin sarki ya shiga magana, sai ya ce walillahi al-mashriqu wal maghribu. Yo ai da gabas din Ka'aba kenan, wal mashriqu da yamma din masallacin Qudus din kenan, lillahi ai duk kayan Allah ne. Abin nufi ai duniyar ma baki ɗayanta ai kayan Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka kalla, ko kai ko su, idan kai ka kalli gabas, su kuma sun kalli yamma, kuma kowannen ku addinin sa ne ya ce yayi haka, kuma addinin daga Allah ne, fa thamma wajhullah, to ai daidai ne, wannan ita ce alƙiblar da Allah ya ce a fuskanta. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malaman suka ce a fa aina ma tuwallu, Duk inda kuka kalla ku musulmi a lokacin da Allah ya ce ku kalli gabas da lokacin da ya ce ku juya ku kalli yamma, duk inda kuka kalla da izinin Allah kuka kalla, da haka ba ku da matsala. Domin waɗansu malamai suka ce bayan an canja alƙibla daga kallon Ƙudus an dawo kallon Ka'aba, to ai a tsakanin wannan wata 17 ko 16 ko 18 ai waɗansu sun mutu. Su kuma lokacin da suka mutu suna sallah suna kallon yamma ne, suna kallon Baitul Maqdis. To kenan in an je lahira ya Allah zai da sallar su? Shine wasu daga cikin sahabbai suka zo suna tambayar Annabi. Wani ya ce babana ya mutu lokacin ba a canja alƙibla ba, yamma ake kallo. Wani ya ce yayana ya mutu lokacin ba a canja alƙibla ba, yamma ake kallo. To shine Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Da wanda suka kalli gabas da wanda suka kalli yamma, yo ai duk mafuskantar Allah ce, Allah ne ya ce a fuskanta, da haka ba matsala, in an je lahira zai ba kowa lada. Har ma aya ta sauka wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ba zai tozarta sallar da kuka yi ba. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Mala ya ce ai wujuhakum ayyuhal muslimuna fi salati bi amrihi, abin nufi duk inda kuka juya fuskokin ku ya ku musulmi a cikin sallah, yo ai da umarnin Allah ne. Fa thamma wajhullah, da haka nan ne inda Allah ya yarda ku kalla. Kalmar thamma bi ma'ana hunaka. Akwai bambanci tsakanin thamma da fathu tha da kuma thumma bi dhammi tha. Thumma harafin adafi ne, amma thamma ismul ishara ce, daidai take da hunaka. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce muta'in thamma amin. Shi Jibrilu abin yi wa da'a ne, thamma hunaka a can sama, aminin kuma amintaccen Allah ne akan wahayinsa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa thamma wajhullah, lallai can din shine inda Allah ya yarda a fuskanta. Kalmar wajhu bi ma'ana wijhatuhu. Mala ya ce ai ridahu, inda ya yarda, wa qiblatuhu kuma alqiblarsa, allati radiyaha, wacce ya yarda da akalle ta. Inna Allah, lallai Allah, wasi'un, mayalwacin falala ne, mayalwacin ilimi ne, mayalwacin rahama ne. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma wa rahmati wasi'at kulla shay. An gane ko? Da haka idan aka ce Allah mayalwaci ne, malamai suka ce to an cire wani abu, ko dai ya zama mayalwacin rahama tunda ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, ko kuma mayalwacin ilimi, wasi'a kulla shay'in ilmahu. An gane ko? To da haka Allah madaukakin sarki mayalwacin falala ne kuma mayalwacin ilimi ne. Malai ce yasa'u fadluhu kulla shay'in, falalarsa ta ishi komai. Alimun, sannan Ubangiji masani ne bi tadbiri khalqihi, ta hanyar gudanar da halittarsa, babu wata halitta da take gajiyar da shi subhanahu wata'ala. Al-imam al-Qurtubi ya ce kalmar mashriqu mawdi ash-shuruqi shine wajen hudowar rana, wal maghrib mawdi al-ghurubi shi kuma wajen faduwar ta. Ai huma lahu mulkun, abin nufi dukkan su mallaka Allah ne. Shine ma'anar walillahi al-mashriqu wal maghrib. Asalin zancen da sai a ce al-mashriqu wal maghribu lillahi, domin al-mashriqu wal maghribu mubtada ne, lillahi jaru wal majrur khabar mubtada fi mahalli raf'in. An gane ko? To amma sai aka ɗauko khabar sai ya gabaci mubtada, sai aka ce walillahi al-mashriqu wal maghribu a madadin al-mashriqu wal maghribu lillahi. Me hikimar haka? Liya dulla ala takhsis, dan ya nuna maka cewa na Allah ne shi kadai, babu wani a tare da shi cikin mallakarsu. An gane ko? Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce khassahuma bizikri, Ubangiji ya keɓance su ne da ambato a nan, wal idafa, da kuma jingina su zuwa ga Allah, tashrifan, dan girmamawa, nahwa Baitullahi wa naqatullahi, kamar Baitullahi da naqatullahi da muka faɗa a baya. To da haka da za a ce al-mashriqu wal maghribu lillahi, to kalmar a larabci bata nuna shi kadai ne mai mallakar su ba. A siyaki irin na yaren larabci zai iya ɗaukar bayan Allah ma akwai wani mai shiya a ciki. To amma tunda aka yi taqdimul khabar alal mubtada kuma jaru wal majrur, haka man da zai zamo zarafi, to wannan duk ya dullu alal ikhtisas. Domin idza kana al khabaru mubtada, idza kana al khabaru jaran aw wa majruran aw zarfa zamanin aw makanin aw mudafun wa mudafun ilayhi wa qaddima ala al khabar kana ikhtisasan. Wannan ka'ida ce ta larabci. In dai khabar ya zamo jaru wal majrur ko ya zamo zarf ko na zaman ko na makan, Ko ya zamo mudafun da mudafun ilaihi, kuma aka ɗauke shi aka gabatar akan khabar, akan mubtada kai, to wannan yana nuna ikhtisasi, yana nuna keɓantuwa. Ma'ana daidai ne a Hausa ka ce na Allah ne kaɗai, ko gabas da yamma ta Allah ce kaɗai, babu wani tare da shi a cikin mallakarta. An gane ko? Shi yasa a larabcin da zaka ce al-mashriqu wal maghribu lillahi, to zai iya ɗaukan adafi lillahi wali fulan wali Allah, na Allah ne kuma na wani ne kuma na wani ne. Amma sama da kadai, sama da ƙasa ta Allah ce, to ya nuna babu wani kuma kenan. To da haka Ubangiji ya keɓanci sama da ƙasa wajen ambato, saboda su suka fi ko ina a gabas da yamma kai ta fuskar ambato, saboda su suka fi ko ina ɗaukaka akan sauran sassan duniya, sauran kusurwoyi da ake da su a duniya. To sannan al-Imam al-Qurtubi ya ce wa qara al-Hasan tawallaw. Imam al-Hasan al-Basri yana karantawa wa haythu ma menene walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu. Wannan ita ce qira'ar jumhur. Amma qira'ar Hasan al-Basri fa aina ma tawallaw, a madadin tuwallu sai zama tawallaw fi'ili ne lazimi, amma tuwallu fi'ili ne muta'addi, ai tuwallu wujuhakum. Amma tawallaw lazimi ne, ai tawallaitum bi anfusikum kenan. Sannan al-Imam al-Qurtubi ya ce ikhtalafa al-ulama fi ma'ana alladhi nazalat fihi. Malamai sun yi saɓani game da sababin saukar ita wannan aya ala khamsati aqwalin, bisa ga zantuttuka guda biyar, mafi yawancin su na faɗa mana su. Waɗansu malaman suka ce a'a, ita ayar ta sauka ne kamar yadda Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a ya ce nazalat fi man salla ila ghairi al-qiblati fi lailatin muzlima. Ayar tana magana ne akan idan mutum sallah ta riske shi cikin duhun dare ko a wani yanayi na tsananin duhu, kuma bai san alƙibla ba ko ya kasa tantance alƙibla saboda tsananin duhun da ake yi, sai kalli ko ina ya sallah. Daga baya da ya idar kuma gari ya waye ko haske ya zo, sai ga ai ba alƙibla ya kalla ba, to a nan Allah ya yafe masa, ba sai ya maimaita sallarsa ba. An gane ko? Da haka cikin abin da ayar take kunshe da shi na hukunci akwai wannan bayanin. Ko kai ne yanzu kai sallah cikin duhu, tsammanin ka inda kake kallo nan ne alƙibla, sai da ka idar da sallar aka kawo fitila ko gari ya waye, sai kaga ashe ma ba gabas ka kalla kai sallah ba, to ba za ka maimaita sallar ka ba. Magana ta biyu ya ce wa qala Ibnu Umar, Abdullahi dan Umar ya ce nazalat fil musafir yatanaffalu haythu tawajjahat bihi rahilatuhu. Ayat ta sauka ne game da hukuncin matafiyi wanda yana da damar yayin nafila akan abin hawansa ko ina abin hawan yake kallo. Idan kana halin tafiya sai kake so kai sallar nafila, to kana da damar kai, ba sai ka kalli gabas ba. Duk inda ma motar ka ta juya ka ci gaba da sallar ka, duk inda jakinka ya juya ka ci gaba da sallar ka. Ma'ana sallar nafila a halin tafiya akan abin hawa ba sharaɗin sai an kalli gabas. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. To da haka malamai sun faɗi maganganu da dama ƙarƙashin wannan aya na fitar da hukunce-hukunce na fiqhu. A ƙarshe wasu malaman ma suka ce a'a, ayar an shafe hukuncinta. Wace aya ce ta shafe hukuncinta? Faɗin Allah wa haifu ma kuntum fawallu wujuhakum shaɗarahu. Domin a nan an ce duk inda kuka kalla Allah ya amince, Allah ya lamunce. Anan kuma sai aka ce duk inda kuka kasance to ku kalli daura da shi, ana nufin daura da Ka'aba. To kaga maganar a kalli ko ina bata taso ba. Waɗansu malaman suka ce wannan ayat ta shafa waccan. Zakarahu ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan cikin masu wannan ra'ayi. Faka annahu kana yajuzu fil ibtida'i ay yusalli al mar'u kayfa sha'a. Yace kamar wannan yana nuna da farkon musulunci kallon gabas in za a yi sallah ba dole ba ne, amma daga baya kuma fa sai aka zo aka wajabta. Thumma nusikha zalika, sai aka shafa wancan hukunci na cewa ko ina a iya kallo. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce eh tabbas ayar an shafe ta, kuma wacce ta shafe ta fa walli wajhaka shatr al masjidil harami ce, ba wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatarahu bace ba, ay tilqa'ahu. Hakahu Abu Isa Tirmizi, Imamu Tirmizi dai ya hakaito wannan a cikin sunan ɗansa. To amma magana mafi inganci shine ayar ba shafaffiya bace ba, ayar tana ana aiki da ita. Abin nufi idan mutum yana halin tafiya kuma yana so ya nafila, to yana da damar ya kalli ko ina. Wa fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kuka kalla to Allah ya yarda da ku kalli nan, in dai a halin tafiya ne, in dai kuma sallar nafila ce, in dai kuma akan abin hawa ne.
Ina fata an gane. To haka nan idan mutum ya kasa gane ina ne alƙibla a cikin tsawon, a cikin duhu ko a halin bakunta, ko ina ya kalla ya sallah, ko da daga baya ta bayyana nan ɗin ba shine alƙibla ba, wa aina ma fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, Allah ya yarda, ba sai ka maimaita sallar ka ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.